Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa wannan channel namu mai albarka. A channel da muka saba kawo muku abubuwan da ya shafi cryptocurrency and tech. So yau insha Allah za mu kawo muku wani bidiyo akan wani cryptocurrency, a Solana based token. Solana based token, token ne wadda yake da blockchain nashi na kanshi. To za mu kawo muku yadda ake amfani da token ɗin da ake ɗaɗɗaurawa akan shi Solana blockchain ɗin nashi. So Solana based token kenan. Kamar yadda muka sani, Ethereum akwai tokens ɗin da ake ɗaura su akan Ethereum blockchain da kuma BSC, Binance Smart Chain, ana ɗaura shi ma akai. To shi ma Solana ana ɗaura akai. So sakamakon shi sabo ne, dole ba zan ce sabo ne da aka fara shi ba, akwai tokens da yawa da aka ɗaɗɗaura su, amma mu da yawa dai ba mu san shi ba kuma ba mu amfani da shi. To shi yasa na ce ya kamata in kawo muku bidiyo yadda ake buɗe wallet ɗin ita kanta, saboda ana amfani da Sollet ne da kuma Phantom Wallet, ba kamar irin Trust Wallet da muka sani ba ne da mutum zai je downloading a Play Store ya ɗauko ko MetaMask. A'a, ita na daban ne ake shiga site a ɗauko a dinga amfani da ita. Ba za ka shiga cikin Trust Wallet ko MetaMask ka ce kana so ka siyi Solana based token ba, ba zai yiwu ba. To suna da wallet ɗinsu wanda da shi ne za ka shiga ka je ka yi. So yanzu wannan bidiyon zan yi shi ne akan yadda ake buɗe wallet ɗin ita kanta kafin in zo in nuna yadda ake yin swapping ɗin. Sannan kuma in zo in nuna yadda ake gano token ɗin, inda za a gano token mai kyau wanda ke kan Solana wanda mutum zai investing a ciki ya samu alkhairi insha Allah. So Solana based token, abin da ya sa nace zan kawo wannan bidiyon, tokens ne wanda suke bada alkhairi sosai. Mutane da yawa da dama ban sani ba. To tunda mu muka sani ne, to ya kamata mu bada himma mu ƙoƙari mu bidiyo a kai. Sakamakon ana samun alkhairi sosai a kai tokens ɗin. Zan yi dropping ɗin wasu tokens ɗin da na samu alkhairi da su, ko in ce muka samu alkhairi da su, ba ni kaɗai ba ne, akan shi wannan Solana blockchain ɗin. Akwai Shibaverse, akwai Solana Inu, akwai Solex, Solex Finance. So mun samu alkhairi sosai a wannan ɗin token ɗin nan, don wa wani ya yi 30x, wani fiye da 30x. So amma dukansu mun yi su da wani irin strategy da kuma shi ma zan nuna muku, amma ba a wannan bidiyon ba, a bidiyo na gaba. Sannan zan nuna muku yadda ake amfani da DexLab da kuma yadda ake amfani da Raydium da Aldrin. Amma dai Raydium da DexLab an fi amfani da su, zan nuna muku su a bidiyo namu na gaba. Amma wannan zan yi ta ne purposely yadda ake buɗe ita kanta wallet ɗin kafin mutum ya fara siyan wani token ɗin, sannan kuma yadda ake siyan token ɗin, a swapping ɗin token ɗin, tunda DEX ne ba centralized exchange ba ne. Zan yi yadda ake, zan nuna yadda ake, sannan kuma zan nuna yadda ake shi kanshi kayan token ɗin. To bayan na nuna muku yadda ake buɗewa, na nuna muku bidiyo na gaba yadda ake swapping ɗin a siya, sannan zan nuna muku yadda ake gane token ɗin mai kyau. So yanzu ba tare da na ɓata muku lokaci ba, zan tafi straight abin da ya kawo mu. To da farko mutum zai buɗe shi Chrome ɗin shi ne, Chrome. So amma ni zan yi amfani da Opera ne, za ka iya amfani da kowace browser ka ga dama, amma na fi recommending ka yi amfani da Chrome. Ni akwai dalilin da yasa zan yi amfani da Opera ne, saboda na taɓa buɗe a Chrome kuma ban so in fitar da shi, dan na shiga ba zai nuna min direct in yadda zan nuna ba, zai nuna min yadda za ku gane ba, zai nuna min kawai in yi sa password ɗina ne in shiga. Kuma ni ina so nuna muku tun daga farko har ƙarshe. So in kuka buɗe Chrome ɗinku, ni kuma gashi zan buɗe Opera ta. So ga nan zai buɗe. So idan ya buɗe, sai mu zo nan wurin search ɗin nan. To sai mu search, mu ce mene? Sai mu ce Sollet. S O S O L L E T, ko sai mu taɓa. So ga yana ya kawo mana Solana SPL token wallet, ko sai mu taɓa ta. Ga yana yana loading. To kun ga abin da ya nuna mana. To da ya kawo mana, ya nuna mana "looking for a wallet". To sai mu haka, mu ƙasa. Kan mu taɓa wannan, kan mu taɓa Phantom ko wannan Solflare ɗin nan, ko sai mu taɓa OK kawai. To in muka taɓa OK, zai ba mu phrase. Ga su nan mun gani waɗannan inda aka sa seed word, nan wurin inda aka sa seed word nan. So waɗannan su ne phrase ɗin wanda za mu iya amfani da su, kamar Trust Wallet ne, wadda su ne key ɗinka, wanda ko da za ka canza waya ko wani abu ya faru, za ka iya kwafowa ka buɗe ta a kowace waya ne, a ko'ina zai ci gaba da aiki yadda yake. So abin da mutum zai yi da farko, sai ya dai taɓa shi haka, ya yi copy ɗin shi, tabbatar ya yi copy ɗin shi duka, ya samu kuma biro da takarda ya copy ya ijiye a wani wuri yadda ba zai manta ba. To sai nan wurin inda aka sa Wannan I have kaza kaza ɗin nan, sai mu sa tick. To sai mu taɓa nan inda aka sa download backup, sai mu taɓa shi. So sai mu yi downloading backup ɗin, shikenan. Muna downloading backup ɗin, ga nan. To sai mu taɓa nan inda aka sa continue ɗin nan. So ga nan ya buɗe mana. So nan suka ce mu sa wannan seed word ɗin da muka yi copy ɗin. To sai mu pasting ɗin shi a nan. To sai mu danna continue. To sai su ce mu zaɓi password. So wannan tutorial wallet ce, zan sa password ɗin da na ga dama ko da ba amfani da ita zan yi ba. So haka zan sa password ɗin da kawai dai anyhow ne dai kawai, amma ba amfani da ita zan yi ba, kawai na yi shi ne for tutorial, ina da nawa nawa na kaina. Amma wannan ba da shi zan yi amfani ba. So kuma yadda kuke gani, ga ni ina sawa, kai ma sai ka sa naka wanda ba za ka manta ba. Dan in dai za ka shiga za su tambaye ka password ɗin. So ga nan na sa, amma bai bani dama ba, so sun raina password ɗin, bari in ƙara wasu kalmomi. Ga nan ya raina, bari in ƙara. So bacin na taɓa wannan create ɗin, kun ga inda ya kawo. Bacin na sa password ɗin, na taɓa create, to kun ga inda ya kawo mun. To wannan ita ne wallet ɗin. To ga yana ɗan searching, ina da ɗan matsalar network ne. Nan a saman shi ne za ku ga Solana, ga kuma nan gefe. So nan ita ne wallet ɗin, ka ƙirƙiri wallet ɗinka na kanka. Kun gani? Ga nan kun ga abubuwan da ke cikinta, ga delete, ga input, ga me. In kana so ka ƙara wata wallet ɗin za ka iya ƙarawa. So kuma yadda kuke gani, za ka iya ƙara wani token ɗin da kake so ya display a nan, amma za su caje ka wani adadi na Solana. Yauwa, to ga nan kamar yadda kuke gani ya nuna min Sol, sai in taɓa nan ƙasa. In ina so in turo Solana daga Binance ko ta waya exchanger, kamar yadda ba sai na nuna muku wannan ba, na san duk kun sani, zan taɓa receive ɗin nan ne. Ga wallet address da zan copy, ko sai in copy wallet address, sai in je can ta exchanger ɗin sai in turo. Ina turo zan zo in gan shi a nan. In kuma ina so in senda Solana ɗin daga nan, na yi kasuwa, ƙila na gama abin da zan yi, in fita da shi daga wannan wallet ɗin in kai shi a cikin Binance ko wani wuri, zan taɓa send ɗin nan, sai in kwafo wallet address ɗin daga Binance ko duk inda nake so, sai nan kuma in sa amount ko sai in danna send, zai tafi normal, yana da saurin transaction. So ita yadda ake buɗe Sollet a wallet kenan. Sannan kuma zan zo muku bidiyo yadda ake amfani, ake connecting ita wannan Sollet ɗin, a haɗa ta da Raydium ko a haɗa ta da DexLab a swapping ɗin token. So abin da za ku kula a nan shine ita wannan kun zo wurin searching ɗin, yana da muhimmanci ku kalli bidiyon nan, saboda idan ba ku kalli bidiyon nan kuka ce za ku je ku duba, za ku iya samun matsala. Saboda bari nuna muku wani abu. Na farko, ku je ku ce Play Store za ku ce za ku taɓa, za ku nemo application ita ba application ɗinta. Cikin website ake yi. Yadda kuka gani na yi haka, haka za ku yi. In ma za ku yi amfani da DEX ɗin ne, ita ma dole sai a cikin inda ka buɗe wallet ɗin a nan za ka yi. Kuma kamar nan ni na buɗe a cikin Opera ce, to dole sai a Opera zan yi connecting yi. In a Chrome ne, to dole ka je ka yi a ka buɗe wallet ɗin a Opera kuma ka je Chrome ka ce kana so ka yi amfani da DEX ɗin yayi, a'a. To in na bidiyon ma DEX ɗin zan nuna muku. So yanzu abin da ya kamata ku kiyaye, ba ta a Play Store, kar ku je Play Store ku ce kuna neman wannan wallet ɗin. Kamar application ɗin da muka saba ɗauko Trust Wallet, ba za ku ganta ba. So sannan abu na biyu, in kun zo wurin searching ɗin, ku tabbatar kun danna SOLL, L guda biyu. Bari nuna muku wani abu, bari danna L guda uku, sa ET, zai kawo mun. Kuma za ku ga ɗaya yake da wannan, komai nasu ɗaya ne. Kun gani na farkon nan, ba na farkon nan ba, na biyun wannan. In kun lura za ku ga yana da L guda uku, to mai L guda biyu na saman nan shi za ku searching. Idan kuka sa wannan, kuka sa kuɗinku a ciki, za su iya kwashe kuɗin. ‘Yan iska ne, ba asalin nasu ba ne, copy suka yi. Wannan na scammers ne. Bari mu taɓa ku gani yadda ake buɗe wancan, ita ma haka ake buɗe ta. Saboda haka sai ku kula in kun zo buɗewa. To kun gani ko? Kun gani ko? Exactly kamar yadda wancan ya tambaye mu, to kun gani shi ma. Da na kwaɓe na duk yadda na yi zai nuna mun, kuma da na je na yi turo wani abu ya shigo nan wurin, shikenan. In dai na turo wani abu ya shigo nan wurin, to shikenan, za a iya scamming ɗina a nan. To ku tabbatar mai L guda biyu ku shiga, kar ku shiga mai L uku. So da wannan ne muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda ake amfani da Raydium DEX A connecting ɗinta da wannan wallet ɗin. Akwai bidiyo na yadda ake amfani da Phantom, amma ba sai na yi ba saboda akwai YouTube da yi. Kaga no need in zo in ƙara yi, kuma duk amfanin su ɗaya, kuma wanda mata ma fi sauƙin amfani. Don wancan sai ka ɗauko wani application, sannan kuma a ciki za ka yi. So wannan ta ɗan fi sauƙin amfani ma, da ita nake amfani. So kada ku manta dai ku danna mana alamar like, ku mana subscribe, sannan ku share ɗin bidiyon nan. Sannan abu na gaba shine in muka fito baya, to kun gani, sai ku kiyaye shi lallai lallai, sai ku kiyaye shi. To da wannan muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.